To ana wata ga wata. Ɗazu na ci karo da kilif ɗin wani saurayi ɗan Ƙadiriya, ɗan Tijjaniya, shi kuma ɗan bana bakwai. Ya saka kaset ɗin Malam Ja'far, wanda Malam Ja'far yake cewa ni da in bi jika gwanda in bi kaka. Duk kowa ya san wannan kaset ɗin. Ya ce idan jika jikan arziki ne na bi kakansa, na me zai ji haushi? Kuma jikokin nan an yi saɓani, amma kakan fa ba a yi saɓani ba. To sai maganganu irin nasa na samartaka, ya ce lallai a nan Jafar ko jahili ne ko ya yi ridda. To mu ne almajiran Jafar, bari mu gaya maka me malaminmu yake nufi, sannan sai kai masa hukunci. Da farko ka kafa hujja da hadisin inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan, kitaballahi, a wata ruwayar wa sunnati, a wata ruwayar wa itrati. Hadisi ne wanda yake da lafuzza daban-daban, yana cikin wasu daga cikin lafuzzansa da ruwayoyinsa sun zo a cikin Sahih Muslim, wasu sun zo a cikin Sunan Tirmizi, wasu sun zo a cikin Sunan Abi Dawud da sauransu. To da farko zan yi amfani da wacce ka ɗauka ruwayar da ka dogara da ita, ita ce ruwayar Tirmizi, ruwayar kitaballahi wa itrati lan yaftariqa hatta yarida alayya alhauda. Da littafin Allah da iyalan gidana, in ji manzo Allah, ba za su rabu ba har sai sun tadda ni a tafkina na Alkausara. Akwai Muhammad Abdurrahman ibn Abdurrahim al-Mubarak Fori, yana da littafi Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami'it Tirmizi, a babin da aka Imam Tirmizi ya kira shi da babu manaqib ahlil baiti, babin da yake magana akan darajar iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne Imam Tirmizi ya kawo wannan hadisin. To za mu ɗauki ɗaya daga cikin masu sharhin littafin hadisin mu ji me ake nufi da itirati, dan a nan rigimar daman take. Shi abin da yake so ya yi wa Malam Ja'far raddi a kai, Malam Ja'far ya ce ba zai bi jika ba, shi kuma a wajensa jikokin su ne shehunnansa na ɗariƙa. To bari mu ɗauko daga tushe. Shin shehunnan ɗariƙan su ne jikokin? Sannan shin shi jika yana da wani sharaɗi ko ba shi da sharaɗi? Mubarak Furi ya kawo maganar to Bashti, Attor Bashti.
Assalamu alaikum al'ummar duniya ga baki ɗaya. Alhamdulillah, kaka dukkanin wanda yake ɗauke da wata cuta to ta yanke saƙa. Cibiyar Alhusna ta zo da sabon tsari domin taimakawa masu ɗauke da cututtuka da sababbin magungunanta. Mun kaɗaice bincikenmu akan cututtuka ƙwaya uku duk domin mu zama zakaran gwajin dafi. Cuta ta farko ita ce cutar istimna'i. Shin menene istimna'i? Kuma menene illolinsa? Istimna'i shine cutar da take illatar da ganin mutum. Mai ɗauke da cutar ya riga gani garara garara. Yana kashe ƙwayoyin halitta kuma yana haifar da ƙanƙancewa al'aura da kuma saurin inzali yayin kusantuwa da iyali. Shi ne yake yawan haifar da bugun zuciya, zafin jiki tare da kasala. Yakan sa kuma mutum ya dinga yawan mantuwa, zai dinga ramiya kamar mai ɗauke da wata cuta daban. Muna ɗauke da sahihin maganinsa wanda za a sha a warke da izinin Ubangiji. Cuta ta biyu ita ce cutar HIV, wato mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Waɗanda suka ƙirƙiri cutar HIV sun ƙirƙire ta ne domin rage yawancin mutanen duniya. Suka yaɗa ta a duniya domin kashe al'umma, sannan kuma suka ƙiyarda su bayyana maganinta. Duba da nazari da bincike da cibiyar Alhusna ta yi, Allah Ubangiji ya yassare mana ingantaccen maganin HIV ta hanyar duba littattafai daban-daban, ta hanyar koyarwar addinin Musulunci. Babu cutar da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai saukar mata da magani ba. Sannan kuma shine ya halicci kowace irin cuta, sannan shine ya saukar da kowane irin maganinta. Ku zo cibiyar Alhusna domin samun maganin cutar da ke damun ku. Cuta ta uku ita ce cutar hawan jini. Yawancin masu fama da ciwon hawan jini yawan tunani ne haifar musu da haka. Wanda a tsotsayi daga ƙarshe idan cutar ta sa suka faɗi za su yi asarar ɓarin jikinsu. Kafin a kai ga nan, Cibiyar mu ta Alhusna ta samu ingantaccen maganinsa wanda za a sha a warke da izinin Allah. Sannan muna bayar da maganin ciwon hanta, hawan jini, sikila, basir, ciwon ƙoda, sanyi kowane iri, matsalar sammu ko kuma sihiri ta ɓangaren mata, shi ma kuma duk muna bayar da taimako kuma a sha a warke da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alhusna muna nan garin Kano, Ɗorayi, titin masallacin Malam Jafar, gidan Dakali. Ko kuma ku samu lambobin domin tura muku saƙo duk inda kuke a faɗin duniya.
At-Turbashti, ɗaya daga cikin malaman da ya dogara da maganganunsu cikin sharhin Sunan Tirmidhi. Turbashti yake cewa itratur rajuli, idan aka ce itiran mutum, danginsa, sai ce ahlu baitihi, shine yan gidansa, wa rahaduhu, da tawagarsa, jama'arsa, al'ummarsa, al'adnauna, makusantansa. Sai ce walisti'malihimul itra ala anha'in kathira, saboda Larabawa suna amfani da kalmar itira a waje da yawa. Abokinka ma itirarka ne, ɗan garinku ma itirarka ne, ƙabilarka ma itirarka ne, iyalan gidanka ma itirarka ne. Larabawa suna amfani da kalmar da yawa. Sai ce to tun da Larabawa suna amfani da ita ta fuska da yawa, shi yasa Annabi ya fassara tasa da kansa. Sai ce walisti'malihimul itrata ala anha'in kathira bayyanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi. Shi yasa sai Annabi ya bayyana, sai ce ahli baiti. Da ya ce itrati, sai ce ahli baiti, ina nufin yan gidana. Sai ce liyu ulama, dan a san annahu shi Annabi arada bidhalika naslahu, yana nufin tsatsansa, waɗanda suka fita daga jininsa, wa isabatahu, da jama'arsa, al'adnaina, makusantansa, wa azwajahu, da kuma matansa, da matansa. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin masu sharhi na kawo maganar sa dan in taƙaice mana maganar kai ta yi tsawo. Yanzu duk wani shehun ɗariƙa da ka sani, ba za ka taɓa jin an ce ya biyo tsatsan wani ba, sai dai a ce iya tsatsan Nana Fatima, Aliyu. Tare da waɗannan ba su ne kaɗai fa ahlul baiti ba. Iyalan gidan Abbasu ɗan Abdul Muttalib duk suna cikin ahlul baiti. Su Abdullahi ɗan Abbas duk ahlul baiti ne. Iyalan gidan Ja'faru ɗan Abdul Muttalib duk ahlul baiti ne. Iyalan gidan Aqilu ɗan Abdul Muttalib duk ahlul baiti ne. Banu Hashim, Banul Muttalibi, Banul Haris ibn Abdul Muttalib, duk waɗannan fa ahlul baiti ne. To kaga shi sai ya taƙaice ma'anar, wanda wannan cin amana ce ta ilimi. To sannan sai mu dawo mu almajiran Malam Ja'far, mun san da wanda Malam Ja'far yake, bari ka ji da suwa yake. Kai sai kai wa kanka da kanka hukunci, suna cikin ahlul baitin? Kafin in kai ga haka, bari in sake kawo maka maganar Turbashti, ci gaba akan wannan maganar da ya sai ce wa ma'anar tamassuku bil itrati, abin da ake nufi da kai riko da dangin Annabi, sai ce mahabbatuhum, ka kaunace su, wal ihtida'u bi hadihim, kai koyi da shiriyar su. Sai ce zada Jamaluddini, wani daga cikin malaman magabata ya ƙara da cewa idza lam yakun mukhalifan lid-dini, dangin Annabi ko ɗan Annabi daga cikin 'ya'yan Annabi, idan bai saba wa Annabi ba ne ake bin sa, amma idan ya saba wa Annabi fa ba a bin sa. Saboda Annabi ne ba da gamammiyar ka'ida, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatillah, kowa ya saba wa Allah ba a bin sa. Kuma abin da zai daɗa nuna maka abin da ake nufi da itira, ana nufin duk waɗanda suke koyi da Annabi za a bi su, sai dai waɗanda suke jininsa suna da falala akan waɗanda su ba su haɗa jini da shi ba. Ai a wasu ruwayoyin hadisin Annabi ta yi kitaballahi wa sunnati, kuma a wasu hadisan Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin. Daka su ahlus sunna suna da fahimta na waɗannan hadisan akan fahimtar sahabbai. Ana bin kowa ne idan ya bi Allah, ya bi manzan Allah. Kuma iyalan gidan Annabi suna da falala da martaba akan dukkan wani wanda ba su ba, amma tare da haka da za su saba wa Annabi ba za a bi su ba. Wannan ita ce ka'idar da
Assalamu alaikum al'ummar duniya ga baki ɗaya. Alhamdulillah, kaka dukkanin wanda yake ɗauke da wata cuta to ta yanke saƙa. Cibiyar Alhusna ta zo da sabon tsari Domin taimakawa masu ɗauke da cututtuka da sababbin magungunanta. Mun kaɗaice bincikenmu a kan cututtuka ƙwaya uku duk domin mu zama zakaran gwajin dafi. Cuta ta farko ita ce cutar istimna'i. Shin menene istimna'i? Kuma menene illolinsa? Istimna'i shine cutar da take illatar da ganin mutum. Mai ɗauke da cutar ya riƙa gani garara garara. Yana kashe ƙwayoyin halitta kuma yana haifar da ƙanƙancewa al'aura da kuma saurin inzali yayin kusantuwa da iyali. Shi ne yake yawan haifar da bugun zuciya, zafin jiki tare da kasala. Yakan sa kuma mutum ya dinga yawan mantuwa, zai dinga ramiya kamar mai ɗauke da wata cuta daban. Muna ɗauke da sahihin maganinsa wanda za a sha a warke da izinin Ubangiji. Cuta ta biyu ita ce cutar HIV, wato mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Waɗanda suka ƙirƙiri cutar HIV sun ƙirƙire ta ne domin rage yawancin mutanen duniya. Suka yaɗa ta a duniya domin kashe al'umma, sannan kuma suka ƙiyarda su bayyana maganinta. Duba da nazari da bincike da cibiyar Alhusna ta yi, Allah Ubangiji ya yassare mana ingantaccen maganin HIV ta hanyar duba littattafai daban-daban, ta hanyar koyarwar addinin Musulunci. Babu cutar da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai saukar mata da magani ba. Sannan kuma shine ya halicci kowace irin cuta, sannan shine ya saukar da kowane irin maganinta. Ku zo cibiyar Alhusna domin samun maganin cutar da ke damun ku. Cuta ta uku ita ce cutar hawan jini. Yawancin masu fama da ciwon hawan jini yawan tunani ne haifar musu da haka. Wanda a tsotsayi daga ƙarshe idan cutar ta sa suka faɗi za su yi asarar ɓarin jikinsu. Kafin a kai ga nan, cibiyar mu ta Alhusna ta samu ingantaccen maganinsa wanda za a sha a warke da izinin Allah. Sannan muna bayar da maganin ciwon hanta, hawan jini, sikila, basir, ciwon ƙoda, sanyi kowane iri, matsalar sammu ko kuma sihiri ta ɓangaren mata, shi ma kuma duk muna bayar da taimako kuma a sha a warke da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alhusna muna nan garin Kano, Ɗorayi, titin masallacin Malam Jafar, gidan Dakali. Ko kuma ku samu lambobin domin tura muku saƙo duk inda kuke a faɗin duniya.